أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، ورئيس غر المحجلين، نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko ina mai sake nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haɗuwarmu da fuskokinku masu albarka a wannan yammaci mai albarka, yammacin 9 ga watan Jimadal Akhira, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina na da shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 11 ga watan Disamba, watan 12, 2024 miladiya. A wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Juma'a na Salafiya da ke nan unguwar Sabon Fegi, garin Damaturu, fadar gwamnatin jihar Yobe. Ba don komai ba sai don tunatar da kanmu akan abubuwan da suke da alaƙa da addininmu da rayuwarmu. Kamar yadda ɗan uwa Barista to be insha Allah kuma Doctor to be Malam Muhammad Suleiman Gane gabatar, maudu'in tattaunawarmu a wannan yammaci yana da alaƙa da abin da ake tattaunawa a sararin kafafen sadarwa na zamani da na gargajiya da kuma wurare na tattaunawa na matsalolin ƙasa. Shine abin da yake da alaƙa da sababbin ƙudurori na sabunta tsarin haraji a wannan ƙasa tamu Najeriya, wanda ya zama cikin 'yan satekun nan 2 zuwa 3 ya zama kusan shine abin tattaunawa a wurare daban-daban, kuma ya tada hatsaniya mai tarin yawa domin wasu abubuwa da aka bankaɗo a cikin wannan tsarin doka da ake ƙoƙarin ɗabbaƙa ta, waɗanda za su iya cutar da al'umma, musamman al'ummar da suke wannan yanki namu na arewacin Najeriya, ko dai a fuskar zamantakewarsu, ko a tsarin tattalin arzikinsu, ko kuma a yanayin shigowar kuɗaɗensu a ɗaiɗaikunsu da kuma hukumominsu, da kuma watakila har da abin da yake da alaƙa da addini. Shi yasa ya zama ana ta tattaunawa a kai. Babban makasudin da ya sa na yi tunanin yin wannan lacca, kusan alhamdulillah an samu tattaunawa mai ƙarfi akan wannan batu da kuma tada ƙura a kansa ta ɓangarori da dama, sawa'un ta fuskar 'yan siyasa ko dai da ƙudurin ci gaban al'umma ko kuma da biyan manufofin siyasa, ko kuma ta fuskar 'yan gwagwarmaya masu rajin kare haƙƙin al'umma wanda suke da alaƙa da wannan yanki namu, ko kuma ta fuskar malamai, Allah ya saka musu da alkhairi, masu jan hankali sun ja hankali, masu zama da waɗanda suke da alaƙa da abun sun zauna da su, masu tada ƙura wataƙila har da la'ance-la'ance da tsine-tsine, dukkaninsu sun yi, kowa bisa niyyarsa, Allah ya saka masa da alkhairi. To amma akwai wata 'yar tazara da na fuskanci cewa ba a game ta ba, shine abin da yake da alaƙa da fahimtar ma shi tsarin harajin gaba ɗaya. Domin shi dama tsarin haraji ma yana daga cikin tsare-tsaren da yawanci mutane gama gari da yawa ba su san su ba, in ba ka da alaƙa da hukumomin haraji. Kuma ko kana da alaƙa da hukumomin haraji, wataƙila kana da alaƙa da hukumar ko harajin da hukumar ka take karɓa ne. Domin yawanci a makarantu ba za ka ga jami'a an ce ga mutum ya samu BSc na taxation ba. Yawanci wanda suke da alaƙa da shi, ɗaliban doka na law, sukan karanta shi a matsayin law of taxation na ƙasa.
Wataƙila sau ɗaya, biyu, sai kuma abin da yake da alaƙa da masana ƙididdiga da lissafin kuɗi, akantoci, su ma sukan ɗan taɓa su tsakura. Amma yawanci ba abu ba ne da ake tattaunawa na gama gari. Wannan ya sanya aka samu cakuɗa al'amura a ciki. So shi yasa na so na ɗan yi bayani daidai gwargwado cikin abin da Allah ya sa na fahimta da ɗan ƙaramin bincike da na rairayo da kuma tattaunawa da ƙwararru. Ni ma ba ƙwararre ba ne a harkar abin da yake da alaƙa da haraji. Na ɗan taɓa shi a babun karatuttuka ko wanda suke da alaƙa da karatun kuɗi na musulunci a Najeriyance, ma'ana harkar banki da capital market da inshora, ko kuma abin da yake da alaƙa da dokoki na ƙasa a ɗan ɓangaren harkar doka da muka ɗan shiga kaɗan. So don haka ba ni da ƙwarewa a fuskar abin da yake da alaƙa da haraji. To amma haka kuma ba zai hana ɗan abin da nake da shi na haskawa jama'a ba da ɗan abin da na rairayo na bincike. Zan so mu fara sanin shi kansa menene harajin, yaya tsarin haraji yake, sannan shi wannan harajin da muke ta ɓaɓatu a kai, shin yayi daidai da musulunci, meye matsayar musulunci a kai? Yaya ake gudanar da tsarin haraji a Najeriya? Waɗanne hukumomi ne? Nau'in haraji nawa muke da shi? Me ya kawo wannan takaddamar da ake yi? Menene tsoron 'yan Najeriya akan shi wannan ƙuduri ko waɗannan ƙudure-ƙudure na dokoki da ake ƙoƙarin tabbatar da su domin yin gyara a tsarin haraji? Waɗanne ɓangarori ne al'umma suke buƙatar su sani za su shafe su? Waɗanne ne kuma an ɗaga su an sa su a ciki amma wataƙila ba lallai ba ne su shafe su? Sannan mu a ɗaiɗaikunmu da ni da kai, me ya kamata mu yi don ganin cewa mun ba da tamu gudunmawar a irin wannan yanayin? Sannan waɗanne darussa za mu ɗauka a matsayinmu na 'yan Najeriya dangane da tsare-tsare idan sun shigo? Waɗannan dai kaɗan daga cikin ɓangarori da insha Allahu za mu tattauna kenan. Abu na farko, abin da yake da alaƙa da haraji. Akwai slides ɗin a turance ga waɗanda suka same su, ina ga ɗan uwa ya sassa su a platforms daban-daban na da'awa, ina ga za a sa, wanda yake da buƙata zai iya bibiya. Slides ɗin a turance ne, amma dai bayani insha Allahu zai zo a Hausa ko kuma a Ingausa idan Hausar bata samu duka ba. Tsarin haraji shine tsarin wani kuɗi da gwamnati take karɓa a hannun 'yan ƙasa domin gudanar da ayyukan gwamnati. Wasu suka ce a'a, ba haka ya kamata a fassara shi ba, kawai kuɗi ne da gwamnati take karɓa ko akan mutane ko akan kuɗinsu ko kuma abin da za su yi amfani da shi ko abin da aka sarrafa ko suka sarrafa. Ya danganta da wanne irin tsarin harajin ake magana. Wanda shi wannan tsarin harajin a musulunci ba a san shi ba. Irin wannan tsarin haraji na zamani da ƙasashe na duniya suke sanya wa 'yan ƙasarsu ba a san shi a musulunci ba. A matsayin hanyar shiga ta kuɗi ba a san wannan tsarin harajin ba. Yadda tsarin shigar kuɗi yake a tsarin siyasar musulunci, abin da yake da alaƙa da siyasar shar'iyya, kamar yadda da dama daga cikin malamai suka yi rubutu a kai, kamar Malam Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah cikin littafinsa As-Siyasatu Shar'iyya fi Islahir Ra'i war Ra'iyya, da Malam Mawardi cikin Al-Ahkamus Sultaniyya, da kuma Malam Izzuddin ibn Abdussalam cikin littafinsa Qawaidul Ahkam fi Masalihil Anam. Dukkaninsu sun kawo hanyoyin shiga na daular musulunci, domin gwamnati ba ta yiwuwa dole sai da kuɗi. To ta ina ake samun kuɗaɗen gwamnati? Shine abin da yake da alaƙa da zakka. Idan an karɓa, to daga cikin masarifuz zakka guda tara, guda takwas da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana, inna masadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal muwallafatu qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibn sabili. Daga cikin da dama daga cikin hanyoyi ne da za a yi amfani da su wajen gudanar da al'amuran gwamnati, musamman wanda suke da alaƙa da tabbatar da tsaron al'umma da jin daɗinsu da walwalarsu, wanda dama wannan shine responsibility na kowace irin gwamnati, tabbatar da tsaro na al'umma da kuma tabbatar musu da walwala da jin daɗi, wanda ko mu a Najeriyance Section 14 subsection 2 paragraph B abin da ya bayyana kenan, responsibility na gwamnati shine tabbatar da walwala da jin daɗin al'umma da kuma kare musu dukiyoyinsu, kadararsu da kuma lafiyarsu. So don haka banda zakka sai kuma abin da yake da alaƙa da fai'i, ma'ana ganima. Idan lokacin da ake da jihadi na musulunci ne, duk abin da aka samo, wa'lamu anna ma ghanimtum min shay'in fa anna lillahi khumsahu walirrasuli, zuwa ƙarshen aya. Haka nan abin da yake da alaƙa da abin da za a karɓa na kharaj, abin da yake na aka fitar daga ƙasa da sauran asnaf da aka faɗa, sai kuma abin da yake da alaƙa da jizya, wanda kuɗi ne ake karɓa domin ko in lieu of kulawa da ake bawa wanda ba musulmi ba ƙarƙashin daular musulmi. Don haka wannan su ne hanyoyin shigowar kuɗaɗe na gwamnati a tsarin musulunci. Don haka wannan harajin a tsarin musulunci ba a san shi ba, to amma kuma ya zo, tsarin zamani ya zo da shi, sai zama malamai sun yi maganganu akan wannan tsarin. Akwai manya-manyan maganganu guda uku na malamai akan shin wannan tsarin harajin ma da ake magana akai halal ne ko ba halal ba ne. Magana ta farko, malamai suka ce haramun ne, saboda nau'i ne na maksu mukus, wanda mukus karɓar dukiyar mutane ne ba tare da san ransu ba, don haka haramun ne, bai halatta. Ƙauli na biyu na malamai suka ce a'a, ya halatta amma da sharuɗa. Menene sharuɗan? Idan ya kasance hanyar shigar gwamnati, kuɗaɗen gwamnati bai ishe ta ba, to yaya za a yi? Akwai buƙatar dole a karɓi ko a yi amfani da wannan tsarin na haraji domin topping daga wajen mawadata don a cika a biya. Wanda daga cikin wanda suka tafi akan wannan ƙauli, Imam Malik yana daga ciki, cewa ya halatta a yi haka, da sauran da dama daga cikin malamai. Sai ƙauli na uku wanda suka ce idan buƙata ta sa yanayi ya kawo, to za a iya amfani da shi mutuƙar ba bai kasance akwai zalunci a ciki ba, sannan kuma bai kasance cewa ana karɓa daga wajen talakawa ba, ya zama daga wajen mawadata za a karɓa, sannan kuma ya kasance abin da za a karɓa ɗin iya buƙatar gwamnati ne, iya abin da gwamnati take buƙata ne, ba wai za a ɗora shi akan wani abin da gwamnati ba ta buƙata ba, ko kuma wasu ƙare-ƙare da lodi da ɗebe-ɗebe da aka saba ana yi. So wannan bisa wannan fahimtar da dama daga cikin maluman zamani suka tafi cewa a zamanance ya halatta a yi amfani da irin wannan tsarin mutuƙar ya cika waɗannan ƙa'idoji da aka ambata. To cika waɗannan ƙa'idojin ko rashin cika su yanzu ya danganta da ita kanta gwamnatin da take karɓa. To kai kuma mai bayarwa, mutuƙar an gina shi akan tsarin haka ne, to kai idan ka bayar kai baka yi laifi ba. To sai maganar da malamai suke yi, ka iya ƙin bayarwa, kabin abin da ake ce ma tax avoidance. In ba da haraji kala biyu ne. Akwai abin da ake cewa tax avoidance a yaren haraji, shine ka yi dabara na yadda ba za ka biya ba, ko kuma tax evasion, ka ƙi biya da gangan da ganganci. To tax avoidance is unethical, ba a so ka yi, amma ba laifi ba ne ko a dokokin haraji. Amma tax evasion, ka guje wa ba da haraji, ka ƙi ba da haraji, wannan doka ce kuma a ƙasashe da dama in ba dokar felony, abin nan treason ba, in ba dokar cin amanar ƙasa da kisan kai ba, so, laifin da ya fi ƙin biyan haraji kusan kaɗan ne. So don haka malamai suka ce idan ka fuskanci harajin da ake biya ba a amfani da shi ta yadda ya kamata, to ba laifi ba ne idan da dabarar da za ka yi ka ƙi biyan haraji, ma'ana ka yi avoiding ɗinsa, ba za a lissafa ka cikin masu yin laifi ba. Ba kamar sauran kuɗaɗen shigowa na musulunci ba, idan ka cancanci biyan zakka sai ka ƙi biyan zakka, me hukuncin wanda ya ƙi biya? Ya zama mai saɓo ko? Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu bayan ya zo khilafa, akwai waɗanda suka ƙi ba da zakka, suke tantamar wajabcinta, ya ma yaƙe su. Wanda ya ƙi ya ba da zakka saboda bai yadda wajiba ba ce, ana masa hukuncin ma wanda ya fita daga musulunci ne. Amma wanda ya yadda wajiba ce sai ya ƙi bayarwa, to wannan ya yi laifi, Ya zama murtakibul kabira, mai aikata sako ne. To irin wannan harajin idan ka ƙi ba da shi, menene hukuncinka? Malamai suka ce wanda ya ƙi bayarwa, mutuƙar ya ƙi bayarwa ne saboda bai yadda da yadda ake amfani da shi ba, domin wasu tsiraru ne suke karɓa su gyara miyar gidansu, ba yadda zai in an tilasta masa sai ya bayar, amma in ya samu dama ya ƙi bayarwa bai yi laifi ba. To wannan a taƙaice shine matsayar addinin musulunci dangane da shi karan kansa tsarin harajin, yaya yake, menene matsayar addinin musulunci akai, wanda wannan yana da matuƙar muhimmanci. Kamar yadda malam mai ahalari ya faɗa, a matsayinmu na musulmai duk abin da za mu ya kamata mu san hukuncin Allah akai. Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukuman lahi fihi. Bai halatta ka shiga wani abu ka aikata ba tare da ka san hukuncin Allah subhanahu wata'ala akai ba. Dan haka na so na buɗe a lecture da matsayar shari'a a kansa, dan da ba ma halal ba ne ba ma buƙatar mu zo mu yi magana akai. Da a ce ba da haraji ba halal ba ne, bai halatta a mahangar shari'a ba, to ba ma dalilin da za mu zo mu yi magana akai. Ka kaddara MPR ne da aka ƙara, monetary policy rate da aka ƙara, ƙarin kuɗin biyan kuɗin ruwa da Central Bank ya yi. To wannan akwai cuta, akwai takura al'umma a ciki, amma sai mu zo masallaci mu ce an ƙara. Shari'a ba ta sanya hukunci akan abin da bata yarda da shi ba. Shi yasa zaka ga akwai hukunce-hukunce da suke da alaka da akuyar da aka yanka ko ta faɗi ko ta yi kaza, wal mutaraddiyatu wan nadihatu wal mawqudatu, ko duk akwai hukunce-hukunce, amma babu hukuncin kare wanda yake mawqudu ko kuma alade wanda yake mutaraddi, ba hukuncin su. Saboda me? Saboda shari'a ba ta gina musu hukunci dan ta haramta su. Ina fata an gane. So abin da yasa har muka samu damar tattauna haraji a masallaci, saboda abu ne da shari'a ta yadda da shi. Na biyu kuma yana da alaka da makomar al'ummar. Wannan shine ɓangare na biyu. To sai mu duba shi karan kansa tsarin harajin a Najeriya. A Najeriyance, ya aka yi tsarin haraji ya fara? Ka iya raba ko ka dubi haraji kafin zuwan turawan mulkin mallaka da kuma bayan zuwansu lokacinsu da kuma lokacin da suka tafi aka samu ‘yancin kai. Kafin mulkin mallaka mu dai arewa dama muna nan akan tsarin musulunci. Ko da bature ya zo ya same mu da addininmu da tsarinmu da gwamnatinmu da sana'armu da kuma iliminmu da kuma karatunmu. Don haka muna da tsari, yadda tsarin yake tafiya kamar yadda tsarin na musulunci yake, sai ‘yan ƙare-ƙare da aka samu kamar abin da yake da alaƙa da haraji na jangali da kuma shuka-shuka. Akwai wuraren da suke da wani tsarin haraji da ake cewa shuka-shuka, ma'ana kayan amfanin da babu zakka a cikinsu kamar kayan lambu, to su ma akwai percentage da ake cirewa a bayar, wanda wannan shi ma tsarin haraji ne. A kudancin ƙasa yawancinsu dama ba ma wani zama ake yi na tsari ba, su da dama rayuwa ce ake yi ta jeji, mai ƙarfi ya danna mara ƙarfi. Don haka iya abin da ake sa musu na haraji kawai dokoki ne sun bambanta daga chiefdom zuwa chiefdom. To ba za ka iya cewa ga wani takamaiman tsari ba. Kamar Yarbawa su suna da ɗan tsari kaɗan, a tun lokacin ma suna da ishekole, wani kuɗi da ake karɓa ishekole, ana karɓa a shugabanni suna karɓa a matsayin harajin ƙasa. A matsayin harajin ƙasa suna karɓar wannan tun kafin zuwan turawan mulkin mallaka. Bayan turawa sun zo, an samu tsare-tsare daban-daban na tsarin gudanar da haraji a Najeriya. Lokacin da Lugard ya zo, tun kafin amalgamation akwai doka da ya kawo ta tsarin tax law. Bayan an yi amalgamation an kawo doka ta Native Revenue Ordinance, ma'ana dokar mulkin mallaka ta shekara 1919, wanda daga nan a shekarar 1940, 1940, an yi wata doka wacce ake cewa Direct Tax Ordinance, wanda wannan ita ce wacce ta daɗe har zuwa samun kai, har zuwa samun ‘yancin kai. Bayan an samu ‘yancin kai, an samu dokoki da yawa na haraji, amma wacce ta fi shahara ita ce doka wacce ake ce ma ITMA, Income Management Act, wanda wannan Wannan dokar ta 1961 ita ce ta daɗe tana aiki, da kuma Companies Income Tax Act shi ma 1961. Wannan su ne wanda suke na farko-farko, sai bayan su aka ci gaba da yin dokoki, kowanne tsarin haraji aka yi masa doka mai zaman kansa. A yanzu akwai dokoki kusan guda 10 da suke tsara tsarin haraji, ko a tarayya ko kuma a gwamnatin jihohi ko kuma a ƙananan hukumomi, da suke tsara yadda haraji ake karɓarsa based on nau'in harajin. Dokokin suna nan, duba da yanayi na lokaci, akwai su, kusan kowanne tsarin haraji yana da dokarsa. So su tsare-tsaren harajin su ne kamar haka: akwai personal income tax, shine haraji da mutum yake biya a kuɗin da ya shigo masa, wanda ire-iren da dama daga cikin ma'aikata suke biya. Shine akwai nau'insa na PAYE, pay as you earn, wanda wannan nau'i ne na personal income tax. Shi kuma wannan harajin gwamnatin jiha ce take karɓa, banda wasu 'yan tsiraru da gwamnatocin tarayya, gwamnatin tarayya take karɓa na wasu ma'aikata ko wanda suke zaune a Abuja ko kuma wanda suke cikin aiki na ɗamara. In ba haka ba, kowace jiha ma'aikatan gwamnatin jihar ita take karɓar personal income tax, wanda percentage ɗin shi yakan bambanta daga waje zuwa waje, wanda tsarin yadda ake lissafa shi yana bambanta. Sai tsarin haraji na biyu shine PIT, personal income tax. Shi ma dokar da ta tsara shi ne Personal Income Tax Act 2004. To wannan tsarin harajin kamfanoni ne kaɗai suke biya, su kuma suna biyan kashi 30 ne cikin 100 na ribar da suka samu. Bayan sun gama ƙalƙale abin da suka tantance na riba, to za su biya gwamnati haraji na kashi 30 cikin 100. Na uku sai dokar Value Added Tax Act, wanda ta tsara tsarin VAT, shi wannan value added tax wanda ake ta magana a kai, wanda shine ɗaya daga cikin nau'in haraji da ake magana a kai, wanda yake da ɓangarori guda biyu, insha Allah za mu yi magana a kansu. To wannan VAT ɗin shine consumption tax. Tax ne ko haraji ne da ake bayarwa akan abin da za ka yi amfani da shi, ko na ci ko na amfani. Yawanci muna biya amma ba mu san muna biya ba. Yanzu duk wayar da kai in ka ce hello aka cire maka, already akwai kuɗin tax, akwai VAT a ciki, amma baka sani ba an sa shi a ciki. Kamfanin MTN zai haɗa ya biya gwamnati ba ma tare da ka sani ba. So duk abin da kake amfani da shi, yanzu wannan lemon da ya shigo, ina tabbatar muku an biya masa VAT, amma kai ba za ka gani ba, saboda ɗan Najeriya da za a ce zai biya, to wani sai ya san dabarar da zai iya kewaya. To tun daga can sama an ɗora kuɗin a kai, ka sani baka sani ba, an riga an ɗora maka. So sai ku ita shi wannan a yanzu ana biyan kashi 7 cikin 100, kashi 7.5, 7.5% shi ake biya a matsayin VAT a current tsarin da ake tafiya na yanzu, wanda yana daga cikin ɓangarorin da aka ƙara kamar yadda za mu yi bayani a gaba insha Allah. Na huɗu, withholding tax, doka ce, haraji ne wanda ake riƙewa a matsayin bashi gudun kada ka zo ka ƙi biya. Ma'ana za a ajiye maka, idan lokaci ya yi, sai lokacin biyan harajin ka yayi, ko na kamfani ko kuma na mutum, abin da ya shigo masa sai a cika a biya. Na huɗu akwai Petroleum Profits Tax, PPT, ma'ana harajin da aka samu da yake da alaƙa da albarkatun man fetur. Shi wannan na daban ne saboda girman kuɗaɗen da suke wajen da kuma kasancewarsu albarkatu ne na ƙasa aka tono. To abin da ake karɓa yana kaiwa daga kashi 50 zuwa kashi 85 cikin 100, ya danganta da tsarin yadda ake gudanarwa na kuɗaɗen da suka shigo da kuma nau'in kamfanin, wanda ƙwararru sun san yadda ake lissafawa. Sai capital gains tax, wannan kuma kuɗin ribar da ka samu a siyar da wata kadara. Misali, ka siyi gida naira miliyan 10 a bara, bana sai ka siyar da shi miliyan 15. Wannan ribar da ka ci ta miliyan 5, gwamnati tana da harajin kashi ɗaya bisa kashi 10 cikin 100 na abin da ka samu. Ka ci ribar miliyan 5, to za ka ba gwamnati nawa? Naira 500,000 a matsayin mai haraji. Wannan baya daga cikin waɗanda ake ta controversy a kai. Ita ma akwai dokarta a Capital Gains Tax Act 2004. Sai Stamp Duty Act, irin wanda ake sawa yawanci ana cire maka in kai transfer.
Idan ka tura kuɗi kamar 10,000 daga wani banki zuwa wani bankin, zaka ga an cire maka ₦50. Wannan ₦50 ɗin stamp duty ne. Kuma zaka ga wasu takardu wanda suke da alaƙa da kotu, za a ce ai sai an sa stamp, ko in zaka buɗe account a banki. Wannan dukkaninsu yana cikin ƙarƙashin dokar Stamp Duties Act da kuma Tertiary Education Tax. Wannan TET, Tertiary Education Trust Act, shine harajin da ake karɓa daga ribar kamfanoni da suka samu. Da kashi 2 ne, an mayar da ita kashi 3 na abin da suka samu na riba gaba ɗaya na Najeriya, wanda wannan ɗaya daga cikin initiative ɗin masana masu ƙwaƙwalwa na Najeriya ne shekarun baya da suka wuce, ƙarƙashin tsarin hukumar a ƙungiyar malaman jami'a da suka yi ta yajin aiki suna rigima da gwamnati. Gwamnati ta ce ba ta da kuɗin da za ta biya buƙatunsu da gyara jami'a. Suka ce su suna da fikirar da za ta kawo kuɗi. Aka ce to ku kawo, mun yadda. Shikenan sai suka kawo. Da aka haɗa aka lissafa, suka ce to kowanne kamfani ya ba da kashi 2% na ribarsa. Aka ce an yadda, aka yi doka. Da aka fara tara kuɗaɗen, sai aka ga ba ƙananan kuɗaɗe ba ne. A ƙarshen Oktoba da ya wuce, kuɗin da aka tara ya wuce tiriliyan 1.5. Ya wuce tiriliyan 1.5 na wannan Tertiary Education Trust Act ɗin, kuma za mu yi magana akai insha Allah. Sai kuma abin da yake da alaƙa na haraji na ci gaban kimiyya da fasaha, ma'ana National Information Technology Development Levy, wanda wannan kashi 1 ne cikin 100 na ribar kamfanoni da suke alaƙa da sadarwa kamar MTN, Airtel, Glo da sauransu, da kuma bankuna da kamfanonin inshora da kamfanonin fansho. Waɗannan dukkaninsu za su ba da kashi 1 don bunƙasa abin da yake da alaƙa da fasaha da kimiyya a Najeriya, wanda ƙarƙashinsa aka kafa hukumomi da suke da alaƙa da NASENI, kamar hukumar da ake cewa NASENI da kuma hukumar NITDA, wanda yawanci da dama daga cikinmu mun san ta. Sai nau'i na ƙarshe na haraji shine harajin ƙasa. Akwai ground rent, akwai rent, akwai kuma rack rent. Waɗannan dukkaninsu nau'i ne na haraji daban-daban da ake karɓa. A dukkanin waɗannan harajin ne ake takaddama? A'a, akwai ɓangarori na harajin da suka shafi takaddamar. Na farko shine abin da yake da alaƙa da VAT, value added tax. Akwai takaddama guda biyu a kansa. Na farko, ƙarinsa. Na biyu, yadda za a raba shi idan an tara a tsakanin gwamnatin tarayya da kuma jihohi a tsakankaninsu da kuma ƙananan hukumomi. Na uku, na biyu daga cikin wanda ake takaddama a kai shine a personal income tax, shine wanda ake zargin cewa an shigo da tsarin sa haraji ko dawo da tsarin haraji wanda da an daina shi akan kuɗin gado ko akan dukiyar gado. Wannan shine CTT, Capital Transfer Tax, ake tsammanin an dawo da shi, wanda an shigar da shi ne zargin da ake yi, za mu yi bayani a gaba, zargi ne. Akwai masana da dama da suka yi bayanin cewa abin ba haka ba ne. In mun zo gabar insha Allah za mu yi bayani. So wannan yana daga ciki, yana cikin personal income tax, PIT. Sai kuma abin da yake da alaka da TET, Tertiary Education Tax, harajin da ake karɓa na kulawa da makarantu, manyan makarantu. To sai kuma na ƙarshe development levy, sorry, development tax, technology development tax da ake karɓa ko kuma development levy, wanda wannan su ne wanda ake da takaddama a kai. To sai mu duba menene tsoron 'yan Najeriya ne akan wannan dokokin. Gaskiya rashin amincewa da sakankancewa da gwamnati da yadda tsarin abubuwan gwamnati suke gudana, da kuma duk lokacin da aka kawo wani tsari za a faɗa wa 'yan Najeriya cewa wannan tsarin yana da kyau. Idan aka yi gaba kuma sai a ɗora hannu a ce wayyo Allah. Wannan yasa tun da aka yi maganar kowa yake ta taka tsantsan. Ku duba wanda suke da shekaru kamar su Alhaji za su tuna lokacin da aka yi Local Government Reforms 1976, aka bar tsarin native authority da yadda ake gudanar da gwamnati ƙarƙashin existing structure na gwamnatocin na sarakunan gargajiya. Don Allah, daga wancan lokacin da yanzu in ka kwatanta, gaba aka ci ko baya aka ci? Gaba aka ci ko baya aka ci? Baya aka ci. Amma babu irin turancin da ba a yi ba a wancan lokacin cewa ai gyara za a samu, sunan shi local government reforms. Yanzu gashi nan sarakunan masu kima da daraja da su ne suke kusa da al'umma, an mayar da su hulunan gwamnoni. In sun ga dama su cire wannan su sa wannan. An mayar da su abun wasa, the most kaga yadda wai matasa suke ba fa sarki ba, ba hakimi ba, mai unguwa ma. Mu dai a nan yankin ƙasar Borno, idan yana zaune, in za ka wuce ta ƙofar gidansa sai ka cire takalmi. Ko ba haka ake yi ba ne? To amma yanzu waɗannan ɗin ne ake surfawa zagi, zagi kuma mai ba'un damma, sarki malam. So kaga babu irin zaƙin bakin da ba a yi ba akan wannan. Ka koma baya baya, 86, an yi irin wannan reform ɗin, an yi Structural Adjustment Program, SAP. Matasa ba za ku sani ba, mu ba mun tashi mun ga burbuɗin muna 'yan ƙanana. Wannan SAP ɗin babu irin turancin da ba a yi ba. Aka ce ai Najeriya tana cikin matsala, bashi ya mata yawa, kuɗin da take da shi ba zai iya biya mata internal expenditure ta ba, dole sai an karya darajar naira, dole sai an ciyo bashi. IMF da World Bank suka sa mu a hanyar da ba ta bullewa. Gashi ne yanzu inda muka kasance. Daga Udoji ga inda muka faɗo. A kuɗi ya yi wa Najeriya yawa har ana facaka da shi. Amma yanzu ɗan Najeriya abincin da zai ci ya gagare shi, wanda dukkaninsu effect ne na ire-iren waɗannan reforms ɗin. Baya ga shi, an zo an yi privatization policy, aka siyar da kadarorin gwamnati, aka ce ai ba sa aiki, ba sa kaza, kawai a siyar. Daga cikin wanda aka yi privatizing, ba a siyar da NEPA ba ne? Aka yi PHCN, Power Holding Company of Nigeria. Kyau ta yi da NEPA da PHCN, wace ta fi kyau? Da NEPAr yanzu aka dawo aka ce to ai duk wannan ba zai yi ba, a yi total privatization din, a siyarwa 'yan kasuwa. Aka yi TCN, aka yi GenCos, aka yi Discos, aka tsara abun. Yanzu da aka koma aka samu wutar, ana samu, ga ɗan karen tsada, ga kuɗin yayi yawa, kuma gashi ba a samu. Ko ba haka ba? To dole ɗan Najeriya ji tsoron ire-iren waɗannan reforms ɗin idan sun zo. Baya bayan nan na kusa-kusa, babu irin turancin da ba a yi ba wajen shekara 12, tun 2011 12 ake ta takaddama sai an cire subsidy, cewa wasu tsirarun mutane ne suke amfanuwa da shi. Dan girman Allah, tsiraru ne suke amfanuwa da shi? Ashe dama mu ne tsirarun ba mu sani ba. Ba irin turanci da masana ba su yi ba, ai in ba a cire ba ai ana samun leakage, ana waye, ana waye, ai ta buga maka lissafi na takarda a iska. Da aka zo aka cire, da aka samu shi wannan dattijan da ya zo, kowa in ya zo in ya kewaya ya kewaya sai ya gudu in ya ji wahala. Shi wannan dattijan kafin ya shiga ofis ma ya faɗi kalma ɗaya da ta gigita kowa, "Is gone." Kuma shi kenan, tun daga nan "is gone" kawai abubuwa suka canja. Wannan turancin reform ɗin gyaran harkar mai ya haifar da ɗa mai ido. Ka dawo baya bayan nan da aka yi floating naira, canji, gwamnati tana tallafawa, tana ɗan sawa, in ta samo wanda ta samo dolanta sai ta ɗan sa, sai a rage pressure, ana ɗan duba abubuwan da suke da muhimmanci da za a shigo da su, a ɗan bawa wasu kamfanoni su siyar. Wasu ko da ƙarya ne ba siyarwa za su yi ba, ai za su kawo kasuwa su siyar da sauƙi. Ana ɗan duba wanda za su je asibiti, wanda za su je aikin haji, wanda za su je karatu, duk ana ɗan ba su a farashin gwamnati. Dalan nan 300, 370, 400 ana ɗan samu, in uzurinka na gaske ne ana ɗan samu, duk da wahala. Da gwamnati ta zo ta ce gaba ɗaya an yi floating ɗinta, ta nema wa kanta ‘yanci. Daga 200 ɗin a ƙasa da shekara ɗaya da rabi, daga 350 sai da ta kai har 1,900 da wani abu, tana dosar 2,000 ta kewayo baya. Yanzu wai murna ake yi a shafukan jaridu, za ka ga an cika wai naira ta yi daraja, wai daga naira ɗari da 1,700 yanzu ta dawo da 600, ana murna naira ta yi daraja. Imagine, haka aka yi abin da yake da alaƙa da janye tallafin wutar lantarki da makamantansu.
To ire-iren waɗannan abubuwan su suka sa ɗan Najeriya da ake takaddama a kai, ko menene ya jawo takaddamar? Takaddamar nan ta faru ne akan ƙudurin shugaban ƙasa na yi wa tsarin harajin Najeriya garan bawul, wanda wannan ya sa ya umarni da a canja tsarin yadda ake tafiyarwa, kuma ya kafa wani kwamiti na wasu ƙwararru da suka zo aka ba su mandate na su yi ƙoƙari su yi drafting wannan dokokin domin tattaunawa a kai da kuma biyar da su tsarin yadda za su zama doka. Wannan dokokin dokoki ne guda huɗu, ƙuduri ne, sorry, ba su zama doka ba, ƙudurori ne na doka guda huɗu. Na farko, ƙuduri na farko shine the Nigeria Tax Bill, wanda ake so ya zama the Nigeria Tax Act idan an kula in an mayar da shi doka. Na biyu, Nigeria Tax Administration Bill. Na uku, Nigeria Revenue Service Establishment Bill. Sai kuma na huɗu, Joint Revenue Board Establishment Bill. Waɗannan su ne dokokin da suka jawo takaddama. Duba da cewa suna da yawa kuma suna da faɗi, kuma kamar yadda na gaya muku, al'amarin haraji ba kowa ba ne yake fahimtarsa. To shi yasa abin har yayi nisa ba a kula da shi ba, sai da ya kai level ɗin da shugaban ƙasa ya zauna da a majalisar tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin kulawar mataimakin shugaban ƙasa ake gaggawa, watakila akwai lauje cikin naɗi. To shi yasa sai aka fara bincikawa, inda Allah ya taimake mu sai zama dokar ba talaka kaɗai za ta taɓa ba, su ma manyan za ta taɓa su. Shi yasa kuka ji ana ɓaɓatin. Inda ta talaka ce shi kaɗai, wallahi yadda aka yi isgon ɗin nan aka gigita mu ba wanda yake jin mu, ko ba haka ba? To da ita ma an gama. Kuma waɗannan gwamnonin namu su ma da goyon baya za su yi. Ai suna goyon bayan cire subsidy, ko ba haka ba? Saboda da allocation ɗinsa ana ba su a biliyan kaɗan kaɗan ne, yanzu manya-manyan biliyoyi ake yi. Da ana raba biliyan 600, 500, 450 in yayi ƙasa, yanzu tiriliyan ake rabawa. Tiriliyan malala gashin tinkiya makarar duniya lissafin yara. To don haka da ta kasance ba mu kaɗai talakawa ta daka ba, to sai ya zama cewa ta samu me ya mutsa hazo. To amma mu kula, sun fi fifita ɓangarensu.
Wanda wannan yana daga cikin makasudin wannan lecture. Mu duba mu namu ɓangaren da ya fi shafar mu. Akwai ɓangaren da ya fi shafar su, wanda ya shafe su mu ma ya shafe mu, kuma shi suka fi magana a kai. To amma akwai ɓangaren da mu ma ya shafe mu, amma su bai wani shafe su sosai ba, don haka ba su ma damu da shi sosai ba. Ina fata an gane. Insha Allah mun zo bayani za mu yi magana a kai. Wannan ƙudurin dokoki guda huɗu.